A yau karatun namu zana bayani ne akan wato login page a Visual Basic. Wato page ne wadda take ba da dama wajen tantance mai amfani da ita. Misalin kaman yadda muke da account a Facebook, yadda muke da account a Gmail, yadda muke account a banki. Kafin ka shiga ATM naka, dole sai ka sa password kafin ka fara transaction. So za mu ga yadda ake creating login page, misali kamar yadda program da na yi a nan wadda yake da login page. Misali, in kuka duba, muna da password inda za a sa password kafin mu fara aiki da shi. So bai kamata ka kawai mutum ya shiga software ba, saboda dole ne management ɗin za ta duba wa yake so ya aiki da software saboda a bashi makullin buɗe software ɗin. To sai sa muka providing page ɗin, saboda sai sa yawanci login page dama tana zuwa ne a farkon aiki da software ɗin, misali farkon page. Kamar misali idan na saka wannan password ɗin, idan na saka na danna button nan, idan daidai ne zai bar mu mu shiga. Message ya ce mana "Admin invalid access code, try again." Kenan ashe wannan ba password ɗin ba ne. To yaya abun yake, ya aka yi wannan abun? To da haka bari mu shiga kan yadda karatun take, yadda za mu ga yadda za mu zana wannan login page namu a cikin Visual Basic ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu shiga kai tsaye. Da haka a nan za mu shiga create project. A nan sai mu bashi suna login page, sai mu shiga. Da haka abun da muke buƙata, muna buƙatan label, sannan kuma muna buƙatan text box wadda zai accepting input daga user, sannan muna buƙatan button da zaran an danna zai ba mu login, zai ba mu permission na wajen shiga idan har password ɗin daidai ne. So let me just, bari mu ɗan beautifying interface ɗin for the sake of this lesson. And za mu ce password, enter password. Then this is our text box and it's already text box 1, and we are going to leave it like this, and we're going to change the text content of the button to be log in. Good. Na san wani su ce, to me yasa wancan interface daban da wannan interface? A wannan kawai don misali ne, wancan kuma kuɗi aka bayar muka kashe kanmu muka zana. So wannan ɗin daidai haka yafi. Abin da ya kamata a nan shine za mu shiga nan, za mu yi amfani da if statement. Za mu ce if text box 1 dot text equals to admin, for instance, then we're going to say message box dot show what? Dot show you are welcome. Za mu yi running program mu gani. Kafin nan dai bayin bayani a nan, na ce if textbox 1 dot text equals to admin, then what will happen? Then the message box dot show you are welcome, that shows you are welcome. So wato if text box 1 contain admin, yana da wani abu a text box ɗin akwai admin, wato ya nuna mana message box ya nuna mana cewa you are welcome. So za mu yi running. A nan idan muka saka admin, zai ba mu message ya ce mana you are welcome. Idan kuma ba admin ba kuwa, mu ce kamar 123, ba abin da zai faru saboda ba mu bashi wani condition ba. Kawai condition da muka gaya mishi, if text box 1 dot text equals to admin, then a message box dot show you are welcome. So in kana so ka bashi wani condition idan ba wancan ba fa, sai mu ce else. A nan kuma sai mu ce me? Sai mu ce else, else, then we put message box dot show, then invalid password. So idan if text box 1 dot text equals to admin, meaning if the text box 1 contain admin, then this message should show. Else, We are going to show this message. That means anything apart from admin, duk abin da ba admin ba, text box in bai containing admin ba, to da haka message box zai nuna mishi wannan message. Idan kuma admin ne, zai nuna mishi wannan message. That is, if text box 1.text equals to this, then is this, else is this. That's simple. So that's simple about these programs on how to create a login page. And then wrong password, invalid password. So that's simple about that. When you remove it and put the accurate password, then it's going to proceed and tell you you are welcome. So anan za mu dakata. So da Allah kai mana liking, kai mana subscribing da Allah, saboda mu samu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku da yawa abin da ya shafi irin wannan, irin wayannan softwares. Da haka anan zan dakata, sai wani satin idan Allah ya kai mu.